Barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, ga mu a cikin ɗaya daga cikin manya-manyan masallatai waɗanda suke masu daraja a wannan gari na Madina. Ga mu ga masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikh na Malam Lawan Triumph. Za mu ji wannan wani masallaci ne, kuma a taƙaice yaya tarihin wannan masallaci yake? Akramakallahu, tafaddal.
Alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan masallaci shine Masjidul Qiblataini, masallaci wanda aka yi sallah a cikinsa ana fuskantar alƙibla guda biyu. Alƙibla guda biyu ana nufin gabas da yamma, ko ka ce Ka'aba da Baitul Maqdis. Mun sani zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama Madina ya kasance yana yin sallah zuwa kallon masallacin Kudus, ma'ana yamma kenan. To wannan yasa Yahudawa sai suke wa Annabi gori cewa oho dai, duk da ya saba wa addinin mu, amma kuma dai yana bin alƙiblan mu. To wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta ɗaga kai zuwa sama yana roƙon Allah cewa ya canja masa alƙibla, ya mai da shi alƙiblar kakansa Annabi Ibrahim. To bayan wata 18 ko 17 a wata ruwayar, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wahayi cewa a canja daga kallon Baitul Maqdis a koma kallon Ka'aba, kamar yadda aya ta faɗa a Suratul Baqara: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatr al masjidil haram." Ma'ana Allah ya ce muna kallon jujjuyawa fuskarka a sama, da sannu za mu canja maka alƙiblar da kake so, don haka juya ma ka kalli daura da masallaci mai alfarma, shine Ka'aba. To lokacin da wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin garin Madina, shi da sahabbansa sun yi sallah a can. To wani daga cikin sahabbai ya yi sallah tare da Annabi a can, sai kuma ya taho nan, sai ya zo ya tarar da a wannan masallaci wasu sahabbai su ma suna sallah, amma su kuma suna kallon masallacin Kudus, ba su san an ce a koma kallon masallacin Ka'aba ba.
Allahu akbar.
To shine sai yake gaya musu, ni fa na yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallama jiya, an canja alƙibla daga kallon Kudus an koma kallon Ka'aba. Suna tsaka da sallar sai take suka juya suka dawo kallon Ka'aba. To shine sai ake kiransa da suna Masjidul Qiblataini, masallaci wanda ake sallah a cikinsa aka kalli alƙibla guda biyu.
Allahu akbar.
Shine tarihin wannan masallaci. Da haka yau gashi mun kawo masa ziyara don mu yi sallah a cikinsa kuma don tuna wannan tarihi, kamar yadda yana daga cikin abubuwa da akan yi ziyara idan an zo wannan waje mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi.
Amin. Amin Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah muna garin Madinatul Munawwara tare da babban malamin mu Sheikh Malam Lawan, kuma duk inda muka je gurin tarihi kamar yadda yan uwa suka nema, insha Allah za mu yi malam magana a ƙara mana ilimi akan sa. Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri, Allah ubangiji ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ubangiji Allah ya sa aiki kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Assalamu alaikum. Allah barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ga mu a cikin ɗaya daga cikin manya-manyan masallatai waɗanda suke masu daraja a wannan gari na Madina. Ga mu ga masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikh na Malam Lawan Triumph. Za mu ji wannan wani masallaci ne, kuma a taƙaice yaya tarihin wannan masallaci yake? Akramakallahu, tafaddal.
Alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan masallaci shine Masjidul Qiblataini, masallaci wanda aka yi sallah a cikinsa ana fuskantar alƙibla guda biyu. Alƙibla guda biyu ana nufin gabas da yamma, ko ka ce Ka'aba da Baitul Maqdis. Mun sani zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama Madina ya kasance yana yin sallah zuwa kallon masallacin Kudus, ma'ana yamma kenan. To wannan yasa Yahudawa sai suke wa Annabi gori cewa oho dai, duk da ya saba wa addinin mu, amma kuma dai yana bin alƙiblan mu. To wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta ɗaga kai zuwa sama yana roƙon Allah cewa ya canja masa alƙibla, ya mai da shi alƙiblar kakansa Annabi Ibrahim. To bayan wata 18 ko 17 a wata ruwayar, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wahayi cewa a canja daga kallon Baitul Maqdis a koma kallon Ka'aba, kamar yadda aya ta faɗa a Suratul Baqara: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatr al masjidil haram." Ma'ana Allah ya ce muna kallon jujjuyawa fuskarka a sama, da sannu za mu canja maka alƙiblar da kake so, don haka juya ma ka kalli daura da masallaci mai alfarma, shine Ka'aba. To lokacin da wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin garin Madina, shi da sahabbansa sun yi sallah a can. To wani daga cikin sahabbai ya yi sallah tare da Annabi a can, sai kuma ya taho nan, sai ya zo ya tarar da a wannan masallaci wasu sahabbai su ma suna sallah, amma su kuma suna kallon masallacin Kudus, ba su san an ce a koma kallon masallacin Ka'aba ba.
Allahu akbar.
To shine sai yake gaya musu, ni fa na yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallama jiya.
An canja alƙibla daga kallon Kudus an koma kallon Ka'aba. Suna tsaka da sallar sai take suka juya suka dawo kallon Ka'aba. To shine sai ake kiransa da suna Masjidul Qiblataini, masallaci wanda ake sallah a cikinsa aka kalli alƙibla guda biyu. Shine tarihin wannan masallaci. Da haka yau gashi mun kawo masa ziyara don mu yi sallah a cikinsa kuma don tuna wannan tarihi, kamar yadda yana daga cikin abubuwa da akan yi ziyara idan an zo wannan waje mai albarka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi.
Amin. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah muna garin Madinatul Munawwara tare da babban malamin mu Sheikh Malam Lawan, kuma duk inda muka je gurin tarihi kamar yadda yan uwa suka nema, insha Allah za mu yi malam magana a ƙara mana ilimi akan sa. Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri, Allah ubangiji ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ubangiji Allah ya sa aiki kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Assalamu alaikum.